Yau ma kamar kullum a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taɓa Kiɗi, mun kawo muku wani abin al'ajabi ko kuma in ce wani abin ci gaba wanda yake zai kawo sauyi a rayuwarmu ta mutanen Afirka, musamman mu nan ƙasar Hausa, sanadiyyar ci gaba da aka samu na injin rake. Shi dai wannan injin rake an daɗe ana jin labarinsa a ƙasashe waɗanda suka ci gaba, yayin da wasu suke ganin cewa eh lallai ci gaba ne, wasu kuma mutanenmu na gargajiya suke ganin cewa a barka ka gutsuri rakenka ka riƙa sha irin na gargajiya ya fi. Domin kuwa shi wannan inji yana tatsewa ne ya bar totuwar rake ta fito. Kuma likitoci sun sha yin bayani akan amfanin rake a jikin ɗan adam, musamman ga marasa lafiya, musamman masu ciwon hanta wadda aka fi sani da hepatitis B da kuma duk wata matsala ta hanta. Kasantuwar hanta wani tissue ne, ma'ana wata tsoka ce a jikin ɗan adam mai kama da jini-jini kuma mai son zaƙi maimakon ɗaci. Kowa ya sani hanta ba ta son ɗaci. Shi dai wannan inji yakan zo ne da siffa biyu: yakan zo da inji ko kuma ya zo da hannun mutum za a yi amfani wajen niƙa wannan rake ya fitar da ruwan, sannan kuma totuwar ta fita daban. Kamar dai yadda aka sani, akan ɓare raken, idan aka ɓare shi sai a zo a raba shi biyu ko kuma a bar shi a tsayinsa, a riƙa sawa a cikin injin ana niƙawa ana niƙawa, sai ka ga ruwan yana kwanciya daban, totuwa tana fita a wani ɓangare daban. Kamar dai yadda za a gani, za a ga ruwan raken yana fita ta bakin wani famfo wanda yake jikin injin, totuwar kuma tana fita daura da shi daga can gefen injin ko gabansa. Sannan daga can gefe inda mutum yake tsaya ya sa injin a gaba, nan zai riƙa tuƙawa yana tuƙawa yana tuƙawa. Da haka ruwan zai fita daban kuma sosuwa ta fita daban, sai sha. Kuma an yi imanin cewa wannan zai taimaka ga tsofaffi da su kansu marasa lafiyan wajen karya da kuma yara ƙanana. Lallai wannan ci gaba ne a zamani yana tafiya, zamani yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, wataran ba mu san abin da za a gani ba. Amma a ƙasar Hausa, kamar yadda yake a garin Kano, kuma kamar yadda ake gani ga shi wannan bawan Allah mai sana'ar rake wanda yake ta zuba ciniki a kasuwar da wakilinmu ya same shi. To ga shi nan dai an gani. Wannan shi ne hikima, wannan shi ne ci gaba, wannan shi ne abu mai alfanu ga al'ummarmu. Kuma yana ci gaba da yaɗuwa, zai kawo sauyi a rayuwarmu ta fuskar abin da ya shafi sinadarai da muke amfani da su domin jin daɗi da kuma samun ƙarin lafiya yayin da muka yi amfani da su ko muka kurɓe su suka yi aiki a jikinmu. Kamar dai yadda wannan tasha ta saba, za a ci gaba da kawo muku abubuwan ilmantarwa da ci gaba da nishaɗi da kuma ƙaruwa, har ma da fina-finai. Don ci gaba da kasancewa da wannan tasha, danna subscribe inda jan rubutun nan yake, domin ci gaba da samun sanarwa yayin da muka sako sabon bidiyo. Danna ƙararrawa, za a sanar da kai koyaushe.